Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma Zara, sai nake ga kamar akwai abin da ke damun ki kwanakin nan. Murmushin ƙarfin hali ta, me kika gani? Sai ta rufe akwatinta sannan ta dawo gefen ta zauna. Yanayin ki ba kamar yadda na san ki ba, don ba haka muke da ke ba. Like kamar akwai damuwa a ranki. Ƙaramin tsaki ta ja, ba wani damuwa, kawai yanayi ne. Yanayin kewar soja ko? Ta faɗa tana ƙunshi dariya. Cikin ƙarfin hali da son ƙaryatawa ta ce, kamar da can na san shi ne da yanzu zan damu kaina. Kar ki sake wannan mutum, dan ba shi ba ne. Stress ne kawai da exam. Taɓa baki da ta tana miƙewa. Tunda wannan shine karan farko da kika fara yin exam ɗin ba, ma ji magani, ta faɗa tana dariya abinta. Ba ta son dogon magana, kawai sai ta barta a hakan ta ci gaba da kwanciyarta. Wannan kenan. Cikin babban mayafinta da ta yani illahirin jikinta ta shigo falon. Kwatin ne mai zanen adon furanni masu kyau, wanda kusan shine mayafin da Hajjin ta fi amfani da shi tuntuni har yanzu, saboda kaurinsa da suturta jiki. Duk saye da za a mata nasara to fa sai an nemo mata shi. Ashe ka iso, lale maraba, ta faɗa tana murmushi game da samun wajen zama. Murmushi ma shi ma Abu Sufyan ne yana saukowa ƙasa ya gaida Hajja. Tana tsaka da amsa Zahra ta sallama ɗauke da jakarta. A'a, kamar tare kuke, cewar Hajja tana duban Zahra. Sai ta saki gajiyayyen murmushi ta sami gefen kujera ɗaya ta zauna. Ni Hajja, yaushe rabona da na ga ya Abu Sufyan ma sai yau. Murmushi yayi. Kurin ne ai kuka yi tsada daga ke har zaki. Ganin ku nan gaba sai mun yi da gasken gaske. Murmushi ta tana rufe bakinta da tafin hannunta. A'a, ba mu isa ba, har kun yi yawa ma. Datse zancen ta da ta hanyar soma gaida shi. Don sama ita a kwanakin nan ba ta jin wani armashi wajen yin raha ko walwala. Ita kaɗai ta san takura da ranta da zuciyar take ciki. Suna gama gaisa ta miƙe ta jajakarta zuwa ciki tana tambayar Hajji abinci. Don tun break ɗin da ta yi da safe na zallar ruwan ti bata sake cin komai ba. Akwai ragowar na rana don gaje ba ta nan, sai ta dawo za ta ɗora na dare. Kayan jikin ta cire ta sauya wasu kayan bayan ta shiga ɗaki. Sannan ta ji inna gaje, saboda ta ji inna gaje ba ta nan, tana tunanin ta karɓi girkin dare tunda Allah ya dawo da ita kafin nan umminta ta dawo. Don ta fara leƙa sassan nasu bata taras da ita ba. Su Ilham ɗin ma suna Islamiyya duk da sun fara zama 'yan mata. Gidan san babu wasa da karatun addini, ita kanta da take boarding duk sanda ta zo hutu akwai Islamiyya da take zuwa har a koma hutu. Don haka babu wani karatu da yake hana su karatun addini tun suna ƙananan su har aurar da su. Ko samarin gidan yanzu haka akwai makarantar dare ta maza manya da suke zuwa duk dare har kwanan gobe. Fitowar ta kenan za ta wuce kicin ɗin, ta ji murya Abu Sufyan yana cewa a matsayinsa ba shi zai je wajen ba, shi zai tura, amma kishin ƙasarsa ya sa ya saka kanshi a sahun masu shiga wajen. Waje ne mai hatsari wanda yawanci ko rashi aka samu sai da suka dawo ake ƙididdige waɗanda suka mutu ɗin, a ba da sanarwar mutuwarsu a hukumance. Amma kuma abin ɗaure kan shi ne shi ɗin yana da ‘yancin fita a yi shi ɗin yana da ‘yancin fita a yayi wayarsa ko ya sauka a masaukin da ya zaɓa. Amma shirin ya yi yawa a ce har yanzu babu wani motsi daga wajensa, kamar an bige mata gwiwoyinta haka ta ji. Sai ta ji kamar ba za ta iya ƙarasa a kicin ɗin ba, za ta zube ne kawai a wajen. Da ƙyar da rarrafe dai ta samu ta kai kicin ɗin, sai ta dafe kantar kicin ɗin ganin tana niyyar zubewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ta dinga maimaitawa kenan. Sai ta ji hawaye na sako mata, zuciyar ta shiga gaya mata ya mutu, ya Haidar ya mutu kawai. Kifewa ta saman kanta ta soma kuka sosai, kuka mara sauti mai ɗauke da rashin madafa. Bata san ya lokacin da ta shafe a haka ba, sai da ta tsinci muryar Hajja na faɗin, ke lafiyarki? Dago kanta da fuskar ta jike jage-jage da hawaye ta dubi Hajjan cikin muryar kuka. Hajja! Sai ta kasa magana ta juya da sauri ta fice a kicin ɗin. Hajjan ta bi ta da kallo kawai. Tun daga lokacin bata kuma fitowa a ɗaki ba, bari a tambaye ta wani abinci. Har zuwa washe gari ta sake jin abin da ya ɗaga mata hankali. Tara su Abba Yusuf da Hajja tai cikin damuwa tana son su nemo wani labari daga ɓangaren Haidar ɗin. Wata kusan 2 shiru, wannan shi yasa ta ƙara rafkewa, sai ga zazzaɓi mai zafi kuma ya rafke ta. Ba wanda ya sani sai da Hajja ta shirin yayi yawa sannan ta leƙo ta. Hankalin ta tashi, Hajjan ta kira Mustapha, ya kira mata Abban tsakiya. Tun bai kai ga fita ba motar tun bai kai ga fita da motar su.
Motarsa suka yi domin kai su Zarar asibiti ba, ko da aka zo tafiya ma kasa tashi ta. Allah ya sa Sadiq yana gidan, ya zo hutu daga wajen aikinsa, shi ya ɗauke ta ya kai ta bakin motar suka wuce asibiti. Taimakon gaggawa suka bata, aka ɗaura mata ruwa bayan allurai, ba jima bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Wannan kenan. Zaune take saman gadon asibiti inda ta jingina bayanta da bango. Ta kuma miƙe kafafunta saman gadon. Kwaf ɗin tea ne a hannunta take kurɓa kaɗan kaɗan. Tana yi tana ya matsa fuska saboda Anta Aliya ce ta sanya ta a gaba kan sai ta sha ɗin. Tana ta faɗa gami da mummy ta yaya za ta samu lafiya ta ƙi cin abinci. Sai maganin da ake ta ɗarka mata bayan ga ulcer nan ita ma tana so ta tayar mata. Turo ƙofar ɗakin aka gami da sallama. Yaya Sadiq ne a gaba ɗauke da kanuka, sai Hajja da ke bayansa. Daga bayan Hajjan kuma Abba Yusuf ne. Dukkan su bakin gado suka taho kai tsaye. Anta Aliya na gaida Abba Yusuf da Hajja. Ya Sadiq kuma ya gaida Anta Aliya. Gaida su tai sannan suka yi mata sannu da jiki. Abba Yusuf da ya Sadiq ɗin ba su jima ba suka tafi suka bar Hajjan. Don dama ita ɗin kusan kullum yini take yi. Ɗakin sai zama na daga ita sai Hajjan sai Anta Aliya. Sawa ta Aliya ta kawo mata kujera gaban gadon. Tana shirin zama ta ce, "Ni dai jikin nan naki har yanzu ban ga irin sauƙin da nake so ba. Anya Zara'u ba wani abun ba wani abun kuma?" Ta tambaya tana duban ta. Shiru ta yi mata don bata san amsar da za ta bata ba. Duk amsar da za ta bata din za ta zama tamkar tonowar asirin ta ce. Sirri ne da a yanzu ba ta buƙatar kowa ya san shi. Bata kai ga cewa komai din ba wayar Hajja ta soma ringing. Ta yi kiciniyar ɗaukowa ta kasa, sai ta miƙa wa Aliya. "Ke fito min da wayar nan." Umaima ce don jaraba ta cusa min ita can ciki. Ni idan ba dole ba ma me ya kai ni ta'ammali da wannan aba? Dariya sosai Aliya ta sanan ta karɓi jakar ta ciro mata. Idanuwan da ta fiddo waje. Kai, Haidar ne. Zancen da ya sanya Zara'u sauran ɗago da kanta. Kirjin ce wani irin bugawa, sai ta tsira wayar da Hajjan ta yi hanzarin karɓa idanu. Ita ɗin ma kamar za ta wabce ne daga hannun Aliyan saboda tsabar sauri. "Assalamu alaikum," Hajja ta fara faɗa bayan ta saita kanta. Shiru na sakani sannan ta ƙara magana. "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Kai ko zaki lafiya? Wannan irin shiru ne satuttuka haka masu yawa?" Shiru ta sake yi kafin ta ce, "To alhamdulillah, alhamdulillah." Daga haka sai ta miƙe ta nufi ƙofar fita. Wayar na kunnen ta, Aliya ta bi bayan ta, sai Zara ta bi su da idanu. Ji take kamar ta tsaye da Hajjan ta hana ta fita. Ta jingina kanta da bango tana mai da numfashi sanda suka kammala ficewar. Bata san mintuna nawa ta yi a hakan ba sai jin dawo wasu Hajja ta buɗe idanunta da sauri ta bi Hajjan da kallo, ta tsammaci jin wani abin daga bakin Hajjan. Amma sai daga ta ja kujera ta yi zaman ta abinta kamar yadda ta tashi ɗazun. Hada idanun da suka yi da Zaran sai Hajjan ta ce, "Lafiya ko jikin ne?" Kai kawai ta girgiza mata ta mai da idanun nata ta sake lumshewa. Ita kaɗai ta san da zuciya take mata, kamar ta jawo Hajjan ta tambaye ta me ya ce. Shi din ne da gaske? Sai ta sanya yaron idan Anta Aliya ta shigo za ta ji wani abin daga gare ta, akalla ko relief za ta samu. Sai da ko da Anta Aliya ma ta shigo shiru shiru kake ji, bata ce da ita uffan ba ita ma. Kamar ma ba Haidar din ba ne da ake ta dakon kiransa ba ne ya kira ba. Sai ma suka shiga wata hira ta daban, hakan ya sake kuntata mata rai. Ranta ya ɓaci sosai, sai kawai ta zame kanta ta kwanta ta rufe idanunta kamar mai bacci, sai da duk abin da suke tana jin su. Shiga da fitar 'yan dubiya duka, haka nan ta ji ba ta son magana da kowa. A hankali kashe waya ya zura cikin aljihu. Wani murmushi ɗauke a fuskarsa ke fita, ya ɗauki kwaf ɗin baƙin tea a ɗan mitsitsin kofi irin na buzaye. Ya ƙara yawan shayin ya ci gaba da kurɓa a hankali. Idanunsa kuma na kan sojoji da ke gabansu kaɗan suna training, wanda shi ya fara horar da su, ya dawo ya ɗan huta ne ya kuma yi waya kamar yadda ya tsara. "Amma ban san hikimar ka na hana ai mata maganar ka ba. Sannan kai ɗin baka kirawo ta ba," cewar Saif da ke zaune a gefen shi. Sanye da wando da boot na sojoji, sai shirt da ke jikinsa, saman kansa hular malafa ce ita ma irin ta sojoji, sak shigar da ke jikin zakin kenan. Bambancin kawai shi farar shirt ce a jikinsa, haka nan hular na aje a gefensa. Sai da ya ɗauka kwaf ɗin ya ƙarasa shanye shayin ciki, ya dire kofin sannan ya bashi amsa. "Ina so ne a sanda zan koma soyayya ta yi mata yawan da ba za ta iya ɓoye ta ba. Ta yi ɗoki na fiye da kowane mutum cikin ahalina." Murmushi Saif ya saki sannan ya ce, "Kana da yaƙinin tana son ka ko ta fara son ka kenan?" Miƙewa tsaye ya mai da hularsa saman kansa, ya ɗauki bindigar da suka yi amfani da ita, ya kira ɗaya daga cikin sojin da ke zirga-zirga ya bashi ya ce kai ta tent ɗinsa, sannan ya maida dubansa ga Saif. Ba a iya rayuwa da al'ummata ba a iya rayuwata da al'ummata nake soja kawai ba, har a soyayya ni ɗin sojan ne. Ban bar ta na taho nan ba sai da na tabbatar da na mata tarkon da ba za ta iya tsallake shi ba. Na bar mata taban da ba zai taɓa goguwa ba. Na yarda da kaina, na kuma yarda da ƙwarewata.
Miƙewa sai biya yana murmushi. Ya salutin nashi, sai shi ma ya saki murmushin ya juya yana takawa a hankali zuwa wajen sojojin da ya baro. Wannan kenan. Tun daga ranar take kasa kunne ko za ta ji wani ya yi zancen ya zaki, amma bata ji ba. Har Hajja kuwa, sai dai wani lokacin idan ya kira Hajjan tana gane hakan, amma har su gama wayar ta koma gida ba za ta ce da ita komai ba. Sannan sannan sai ta fara fahimtar Hajja ma yana kiran bayan Hajja yana kiran manyan gidan. Ranar da ta gane hakan kawai sai ta ji ranta ya ɓaci sosai. A lokacin nan tana zare mata ruwan da ya saura. Ya kamata ku sallame ni haka, na gaji da zaman asibitin ku. Murmushi nurse ɗin ta sake. Madam, ko kina tausayin mai gida ne da ya biya kuɗin asibitin? Shi ya ce a barki ki huta sosai ko da an gama baki dukkan magunguna ne. Shiru ta tana mamaki, wannan wani mai gida kenan? Ta tambaye kanta, amma kuma tunda ta ji an ta ce mai gidanta, lalle ba shakka ya Haidar take nufi. Idan haka ne, shi shin ya san bata da lafiya? Tambayar da bata da amsar ta kenan. Washe gari takura akan lalle sai sun sallame ta, haka nan suka rubuta mata sallama tunda ta takura. Suka tattara suka koma gida. Ta ranar da suka koma gida ta yi ƙoƙarin basar da komai. Ta yi ƙoƙari ta cire tunaninsa da damuwa daga cikin ranta, saboda ta fuskanci a kota a ƙasa tattare da Hajja. Sai ta ci alwashin ba za ta bari Hajjan ta gano lagonta ba, amma abin da bata sani ba shine, shin za ta iya? Da yammaci ne Likis tana zaune a falon Hajjanta. Gidan yau kusan shiru yake saboda duka yaran gidan suna Islamiyya, saura kuma kowa yana wajen sabgarsa ta yau da kullum. Kamar sassan nasu yau su biyu ne daga ita sai Hajjan. Da yake unguwar tasu babu laifi ba a rasa nefa. TV ce a kunne take aiki, sai da duka a hankalin Zahra yana kan wayar hannunta, chatin take kuma tana jin daɗin zaman sosai. Wayar Hajji da ke gefen ta ji ta ɗauki ruri, ta waiwaya ta kalli wayar da yake tana dab da ita kan hannun kujerar da take kai ne. Namba ce babu suna. Yanzu Hajji ta tashi bata jima ba ta shiga toilet, sai ta miƙa hannu ɗaya ta jawo wayar ta ɗaga ta kara a kunnenta, yayin da ɗaya hannun take ci gaba da danne-dannenta da shi a tata wayar. Hajjan ba ta kusa, amma idan ta zo za a gaya mata. Shiru ta ji an yi, duk da cewa da alamu ba wai rashin network ba ne ba. Tun da ga yanayin ga hayaniya irin daga can nesa da inda mai wayar yake yin wayar mai wayar nan yake tana shigo mata tana ji. Sai ta dan maida hankalinta kan kiran, ta ɗaga wayar ta duba, ta ga ana kan layi. Ta sake maida kunnenta tana faɗin, "Hello, an ce Hajjan ba ta kusa, idan ta fito za a gaya mata." Jin still dai an sake yin shiru, sai ta ɗaga wayar daga kunnenta har da jan tsaki ta kashe kiran, ta maida wayar gefenta ta aje, ta ci gaba da chat ɗinta. Tana shirin shiga wani group nasu na 'yan makarantar Kachako Unity Girls Group na 'yan set ɗinsu da suka gama makaranta a shekara, sai ga sako daga saman WhatsApp ɗinta ya shigo da bakuwar namba. Bata fasa shiga group ɗin ba sai da ta shiga ta gama uzurinta ta fito sannan ta duba saƙon. Sako ne da ba mai bai wuce layi ɗaya ba, amma sai ya tsaya mata a rai, ta dinga nanata shi ita kaɗai. Kin yi nesa da idanuna da rayuwata, amma kina kusa da ruhina da zuciyata. Sake shiga profile ɗinta ko za ta ga suna, babu suna, babu DP. Ta bincika contact ɗin tsaf, babu mai irin namba. Zargin da ya zo kanta ya sa ta yi saurin kawar ɗaukar wayar Hajjan ta buɗe. Ta laura numbers ɗin ta danna dial ko za ta ga suna ya fito a namba, amma babu. Tabbacin zargin ta ba haka yake ba, ba haka yake kenan ba, ba Haidar ba ne ba, to waye? Jin takun tawar Hajjan ya sa ta mai da wayar ta ajiye ta, don ta lura yanzu wani gani gani take mata akan wayarta. Sai dai ta ganta, sai dai ta riga ta ganta Hajjan. Me ake min da waya ne? Bana son fasatar namba ato. Idan mutum na so ya yi min magana da kaina na ɗauka na bashi. Shiru Zara ta mata, sai da ta ga ba za ta yi shiru ba sannan ta ce, ni ai duka wayarki, ɗaukar wayarki Hajiya, babu lambar da zan sata a cikinta. Babu, ni kawai ko ban ɗaki zaki shiga ki dinga shiga da a barki ma ki huta kawai. Baki ta taɓe, oho dai, banda rashin gaskiya, daga jin tahowa ta sai a maida waya da sauri a aje. Kin ga kuwa ai babu gaskiya ne. Ta ƙarasa magana tana zama. Sai kawai Zarar ta kwance ta ba tare ta sake amsa mata ba, tana ci gaba da maimaita saƙon. Jikinta na bata daga inda saƙon ya fito, amma zuciyarta ta gaza gasgata hakan, har sai ta ji ta gaji da kallon saƙon kamar shi zai bata amsar tambayarta. Ta saka daga WhatsApp ɗin baki ɗaya, sai ta ɗora wayar saman ƙirjinta ta lumshe idanunta, tana tuna wasu abubuwa da suka zame mata farilla, kullum sai ta yi bitar su a kwanyarta. Haka nan tuna su suke sanya ta nishaɗi, suke kuma ɗebe mata kewa. Wannan kenan. Bayan wasu kwanaki, yamma ce lis wanda tun safiyar rana ake fama da haɗowa hadiri da kuma washewarsa, sai dai zuwa yammacin hadarin ya haɗu sosai a sama.
Yana ba da iska mai sanyi haɗi da ƙamshin ƙasa, wanda hakan ke alamta cewa ruwan sama na tafi kowane lokaci daga sannan. Ita da Umaima da Ilham ne a falon Hajji. Ilham na mata manyan kitso a kanta saboda wanke shi da tun. Ya kuma ishe ta, haka nan babu kitso, tana mata kitson suna hira jefi jefi, suna kuma kallon tashar Arewa 24. Gidan yau ma babu mutane sosai. Duk sun tafi suna sunan faccalar Hafsat da ta haihu. Da yake mace ce mai kirki, kusan kowa ya santa a gidan. Sauran yaran ko kowa yana makaranta. Suna daga zaune suka jiyo ƙarar shigowar mota harabar gidan. Ilham ta kalli Umaima. Kai, yau wani cikin su Abba ya dawo gida da wuri. Mun shige su yau mun yi fashin makaranta. Wallahi mu nemi wajen ɓuya. Harara Zahra ta aika musu tana cewa ko kun ɓuya sai na gaya musu ba yanda ban yi da ku ba. Ai ku kuka ƙi. Haka ma Hajja. Gara ma ku zauna su zo su gan ku ya fi muku sauƙi. Tana rufe baki, hancin ta ya soma shakar mata kamshin sa, sai ta saki ajiyar zuciya tana mamaki yadda ta damu da lamarin sa haka da yawa. Ta san cewa ba shi din ba ne ba, kawai kamar ta saka lamarin a ranta ne da yawa ce yasa take jin hakan. Don haka ta shiru tana duban bakin ƙofar ɗakin Hajja, tana kallon yadda iska ke ɗaga labulen falon. Kamar a mafarki ta ga tsayuwar mutum bakin ƙofar falon. Gaban ta wani irin faɗuwa da ta jima bata ji irin ta ba. Ta ɗaga kanta a hankali daga kan takalman da idanunta ke iya gani zuwa saman fuskar mutumin da ke tsaye. Haidar na cikin uniform na sojoji da suka bayyana zallar kwarjininsa da kamalarsa. Cikakken uniform ne a jikinsa, sai dai babu hula a kan shi, kamar yadda ta lura ba kasafai ya fiye son sanya hular ba. Idanunsu ne suka sarƙe cikin na juna, kowannensu ya shiga kallon ɗan uwan shi. Zuciyarsu na wani irin rawa tamkar an kusanta mayan ƙarfe da ƙarfe. A hankali ya soma takowa cikin falon, idanunsa cikin nata. Wani irin abu mai ƙarfi yana jansa, hannayensa zube cikin aljihun wandonsa tamkar mai sanda. Haka ya ci gaba da takowa har ya iso dab da su. Ya Haidar, sanda zuwa. Muryoyin Ilham da Umaima suka karaɗe kunnuwansu. Sai ya cire idanunsa a hankali zuwa kan yaran. San bai gansu ba, bai kula da su cikin falon ba sai yanzu. Sai ya gyaɗa kai, muryarsa da wani irin laushi ya amsa da yawa sannunku. Ya ƙara shi zancen, idanunsa na sauka kan lallausan gashin Zahra da Ilham take kitsa mata na ƙarshe ta kalmashi mata jela. A hankali cikin wani irin sanyi da laushi Zahran ta miƙa hannu ta jawo ɗan kwalinta da ya zame tun daga aka fara kitson ta lulluɓe kan nata. Idanunta har yanzu suna ƙasa, ta gaza sake haɗa ido da shi, sai zuciyarta da ke wani irin bubbugawa. Duk sai suka miƙe. Ilham ta ɗauke man kitson da kum ɗin suka nufi ƙofa ita da Umaima. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.